Na farkon farkon farawa da kai zan fara kasidata, taimaka min ya Allah yau man tsaro wakata, wadda zan yi wa Maulana Bara sirrin surata. Ka ƙara yin ilhama in yi yabo ga babba ɗan babba. Lamarin ka ba wasa ne ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد أن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنه قال ياتي دكلت أنا ورجل ni da wani mutum mun shiga ala Malik, akan mun je gurin Sayyidina Imamu Malik fil ashiyati allati tuwfiya fi, a yammacin ranar da yayi wafati. Fawajadnahu yabki, sai muka same shi yana kuka. Faqulna lahu ma abkaka ya aba Abdullah, sai muka ce me ya saka ka kuka ya kai baban Abdullahi? Faqala, sai ya ce wadittu anni julittu bi kulli kalimatin qultuha jallatan. Na yi burin, na so a ce duk kalman da na faɗa a addinin musulunci kowace kalma an mun bulala da kowace kalma da na faɗa. Wala alqa rasulallahi sallallahu alaihi wasallama bi shay'in zittuhu fi shari'atihi. Ba zan haɗu da manzon Allah da wani abun da na ƙara a shari'ansa ba. Ma'ana da za a mun bulala da kowace kalman da na faɗa a musulunci ya fi min a ce na haɗu da manzon Allah na ƙara wani abu cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Faƙulna, sai muka ce irji an zalik, ka bar faɗan haka. Faƙala, sai ya ce kaifa li bi dhalik wa qad sarat bihi rukuban wa ana ala ma tarawun. Yace ta yaya zan samu nutsuwa na bar faɗan haka bayan maganganuna mahaya matafiya sun yi yawo da shi ya yaɗu a duniya, gashi ni kuma kuna ganin halin da nake ciki. Ibn Maslama ya ce ba mu bar gurin ba har sai da Imamu Malik ya yi wafati muka rintsa idon dunansa. To kaga wannan ma duka shehu yana kawowa ne don ya nuna maka su kansu manya suna jin haraj, suna jin nauyi a zuciyarsu a ce wato ga maganganun da suka faɗa ga kuma ya ci karo da maganan manzon Allah. Shi yasa Maulanmu Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu anhu cikin wasiyoyin da ya yi ma almajiransa kuma wasiƙan da ya bayar ma duniya wadda har yau tarihi bai mance da shi ba, idza sami'tum anni qawlan fazinuhu bi mizani shar'i. In kun ji an ce na faɗi magana to ku auna maganan da ma'aunin shari'a, in ya dace ku ɗauka, in bai dace ba ku bari. Da haka kaga babu wani abin da zai kawo jayayya ko kirkire-kirkire akan Shehu Tijjani, tunda Shehu Tijjani bai nuna maka shi ma'asumi ba ne, ya nuna maka shi ma muqallidi ne, shi ma mai koyi ne da Annabi Muhammadu. Ga Shehu Ibrahim ma ba sai an je ga jayayyan ya ce kaza ya ce kaza ba, bai ce maka shi ma'asumi ba ne, ya ce maka abin dogaro shine Alkur'ani da sunna. Bai ce maka ka dawo ka dogara da diwaninsa ko ka dogara da littattafansa ba. Duk littattafansa yana maka ishara ne zuwa ga ka tafi zuwa ga Alkur'ani. Yana ce tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu wal muhdasatu falala. Ka yi riko da sunnan manzon Allah da kyau, ka bi mazhaban manzon Allah, babu ruwanka da bid'a. Wannan duk yana cikin wasiyoyin Shehu Ibrahim. Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu, dukka yana da yawa. To don haka kaga ashe duk wani jayayyen shehu ya ce ko kuma shehu ya kauce ma hanya, to ai dama yana daga cikin ɗabi'an ɗan adam an yusiba wa yakhta, yayi daidai yayi kuskure. Amma kuma idan dai har mutum yayi daidai so ɗaya, yayi daidai so 60, yayi kuskure so 40, kaga ba za a rajjahar da kuskurensa akan daidai ɗinsa ba. Ballantana ma maganganun da ake ta ihu a kansu wanda an ce Shehu Ibrahim din ya ce, har yau muna jira a fito mana da wani maganan da ya ce wanda ya zake ma shari'ar musulunci, duk da mu ba mu ce shi ma'asumi ba ne, mahafuzi ne shi, amma har yau muna jiran a fito mana da maganan da Shehu Ibrahim ya faɗa wanda wannan maganan ya keta alfurman shari'a. Wallahi har yau ba a fito mana da shi ba, sai dai a ce wane ya ce, wane ya ce, tatsuniya kawai na gizo da koki wanda baya da amfani kawai, wanda ma baya da wani tushe, baya da wani asali. Na'am. To wannan kenan cikin babin da na karanta mana. A yan uwa sai mu koma mu duba da kyau. Zan shiga babi na biyu ko kwa fasali na biyu cikin Raf'ul Malam din, wanda shi ma fasalin yana da matuƙar mahimmanci, yadda Shehu Ibrahim yake nuna barrantansa, ba ma kuma shi ba, duk wasu malaman musulunci na ahlus sunnati wal jama'a sun barranta Daga dukkan wanda zai saba ma Alƙur'ani da sunnan manzon Allah ya fifita maganansu akan Ƙur'ani. Shehun shi ma ya ce ya barranta, kuma ya ce ba shi kaɗai ba, dukkanin ulama'ul mazahib sun barranta. A cikin faslus sani, abinda fasalin ke karantarwa, fi bayani annal a'immata ridwanullahi alaihim tabarra'u min kulli man khalafa sunnata min aqwalihim wa ara'ihim. Wannan fasali Shehu ya ce lallai a'imma, idan aka ce a'imma su ne jagorori a ɓangarori na shari'an musulunci, jagorori a ɓangarori na ilimin ɗariƙa, jagorori a ɓangarori na ilimin tauhidi. Tunda wannan addini yana da maratib guda uku, yana da shari'a, yana da at-tariqa, yana da al-haqiqa, kamar yadda mun yi bayani akan wannan a cikin taskan sufanci wanda muke gabatar da shi a Alfaida TV. To amma kuma sabila da bayani ya zo ta kai, zan ɗan yi mulahaza a kai. Malaman da suka shafi ɓangaren shari'a su ne malaman da suke fitar da tsarki da hukunce-hukuncen Ubangiji wadda ke cikin fiqhu, wanda muke gani a cikin littattafan Imamu Malik da abubuwan da ake istidlali da su, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad ibn Hanbal. Malaman tauhidi kuma su ne malaman usul kenan, su ne kaman wadda aka yi rinjaye akan cewa su ne ahlus sunnati wal jama'a na gaskiya a ɓangaren tauhidi, Abul Hasan al-Ash'ari da Abul Mansur al-Maturidi. Na'am, a ɓangaren tasawuf kuma, ɓangaren al-ihsanu kenan, nan kuma aka yi irjahi akan cewa Junaidu Saliki shine jagora a wannan ɓangare ɗin. To Shehu Ibrahim ya ce a imma shugabanni sun yi bara'a daga dukkan wanda ya yi intisabi da su, ya ɗauki maganansu, kuma maganansu ya saba da maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ce babin yana da tsawo, amma na ciro wasu gurare wadda a nan ne zan haska wa 'yan uwa. Kuma 'yan uwa, duk wanda ke bibiyan wannan karatu, don Allah don annabi ya zamo mai adalci, don Allah don annabi ya zamo mai adalci. Ka ajiye ra'ayin malaminka, ka ajiye ra'ayin salafiyarka, ka ɗauko littafin ka karanta, ka bibiya, ka duba, in baka iya baka kai a fassara maka, ka ji irin maganganun da wannan bawan Allah yake faɗa dangane da manhajinsa, sai ka auna ka gani. Idan sharrin da ake masa da ƙazafin da ake masa da ƙagin da ake masa haka yake a littafin, sai ka ɗaura gaban da kake da adawan da kake yi. Idan kuma ba haka ba ne, tun kafin mutuwa ya zo maka ka kira kaito ma kanka, ka dawo daga cin zarafin waliyan Allah, wanda Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Ka dawo daga wannan lawali din. Na'am, Shehu Ibrahim ya ce a cikin wannan fasali na biyu, wa qad zakara ibn Muzayyin an Isa ibn al-Qasim an Maliki qala laysa kullu ma qala rajulun qawlan wa in kana lahu fadlun yuttaba'u alayhi. Ba ko da yaushe bane in wani mutum ya faɗi magana, ko da mutumin na da daraja, ko da sharifi ne, ko mun girman rawaninsa, ko mun shehuntansa, ba kowane magana ne in ya faɗa za a bi shi a kai ba. Yaqulu Allah ta'ala, Allah ta'ala yana cewa allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ya yabi wanda suke jin magana, idan sun ji magana da su bi mafi kyau a cikin magana, da su tantance maganan su bi mafi kyau. Sannan Shehu ya daɗa cewa qala ibn Wahabi, Ibn Wahab ya ce sami'tu Malikan yaqul, naji Imamu Malik yana cewa ilzam ma qalahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi hijjatil wada. Kalizimci, yana yin wasiya kenan, kalizimci abinda manzon Allah ya faɗa cikin hijjatul wada, yana cewa amrani taraktuhuma fikum, na bar abubuwa guda biyu a cikin ku, lan tadillu ma tamassaktum bihima. Lan, idan aka ce lan, har abada ba za ku bata ba in dai kun yi riko da wannan abu guda biyu din, kitabullahi wa sunnatu rasulihi, littafin Allah da sunnan manzon Allah. Imamu Malik ne yake wasiya da shi wa almajiransa. Shehu Ibrahim ya mana ardinsa domin ya nuna mana shi ma fahimtansa kenan, shi ma ra'ayinsa kenan. Sannan ya daɗa cewa Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama imamul muttaqin, manzon Allah shine shugaban masu tsoron Allah, wa sayyidul alamin, shine shugaban talikai gaba ɗaya. Yus'alu an shay'in, akan tambayi annabi akan wani abu, fala yujibu, baya ba da amsa, hatta fala yujibu illa bil wahayi, baya amsawa sai wahayi ya zo mishi. Kamar yadda haka yana da yawa a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zamu gani wani lokaci sahabban manzo Allah sun ce arafna kaifa nusallimu alayka ya rasulullahi fa kaifa nusalli alaik, mun san yadda zamu maka sallama amma ba mu san yadda zamu maka salati ba, yaya zamu maka salati? Annabi yayi shiru mai tsawo har sai da sahabbai da yawa suke cewa mun yi burin da ma ba mu ma yi wannan tambaya din ba. Daga ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su amsa, Allah ya Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warham Muhammadan wa ala Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, da nau'o'in ruwayoyi din. To abin da shi yake faɗa ya ce annabi shine imamul muslimina wa sayyidul alamina, shine shugaban musulmi kuma shine shugaban talikai. Fa idza kana la yujibu illa bil wahyi, idan dai har manzon Allah ba ana tambayansa ke bada amsa ba har sai ya jira an masa wahayi, wa illa lam yujib, in ba a masa wahayi ba ba zai amsa ba. Fa min al jur'ati al azimati ijabatu man ajaba bi ra'yi. Shau yace yana daga cikin mummunan tsaurin zuciya mutum ya ba da amsa da ra'ayinsa ba tare da ya koma alƙur'ani ko sunna ba. Au ƙiyasin, ko mutum ya ba da fatawa da ƙiyasin da ya hanga kawai ba tare da ya koma maganganu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Au taqlidin, ko kwaikwayo na man yuhsinu zanna bihi, wanda yake kyautata masa zato, au urf ko urfi, au ada ko ada, au siyasa ko siyasa, ko al'ada ko siyasa, ko kuma neman kyautatawa. Wannan duka me shi Ibrahim yana nuna maka ga manhajinsa, ga sulukinsa, ga yadda yake koyar da almajiransa. Kuma duk wanda yake son ya zamo almajirin Shehu Ibrahim na gaskiya to ya dawo zuwa ga waɗannan littattafai domin ya hau kai. Musan cewa a magabata an samu waɗanda suka yi intisabi da yawa zuwa ga bayin Allah, amma da suka munanta ayyuka waɗannan bayin Allah sun barranta daga su. Kamar yadda ma ya faru akan annabawa, wasu sun nasabta kansu da Annabi Isa, wasu sun nasabta kansu da Annabi Musa, wasu sun nasabta kansu da Annabi Ibrahim, amma idan da ba su bi su ba suka karkace akan hanya, Allah Ubangiji ya barrantar da annabawan nan, su kuma ya basu a halakansu. Da haka wanda ya nasabta kansa da Shehu Ibrahim ya saba ma waɗannan karantarwa ɗin, to ba almajirin Shehu Ibrahim ba ne. Domin in muna son mu san Shehu Ibrahim, to ga Shehu Ibrahim nan ya tahaddasu an nafsihi, yana bayani akan kashin kansa da kansa, ba kuma maganan ƙila wa ƙala wanda baya da asali baya da isnadi ba. Na'am, har yau a cikin maganganun da shehun ya kawo, ya ce ƙala fil iqas, ya faɗa mana a cikin al-iqaz abin da ya buɗe mana fasalin farko da shi, iqazul wisnan na Muhammadu Sanusi, ya ce iza alimta anna ma khalafa alkitaba was sunnata wal ijma'a min aqwali almujtahidin wa ara'ihim laysa mazhaban lahum, فيتعين على المتمسكين بمذهبهم أن يأتنوا بالكتاب والسنة وأقوال العلماء ليعلموا بذلك ما هو مذهب لإمامهم وما ليس مذهبا لإمامهم. شو يتشي mai iqazul isnan ya ce idan dai har ka san annama khalafa sunnata alkitaba was sunna, abin da ya saba ma alqur'ani da sunna wal ijma' da ijma'i min aqwalil mujtahidina, daga malaman maganganun malamai masu ijtihadi, idan dai har ka san abin da ya saba ma alqur'ani da sunna da ijma'i daga maganganun malamai da ra'ayoyin malamai, laisa mazhaban lahum, ba mazhaban su bane, su kansu sun ce kar a bi su akai, fa yata'ayyanu alal mutamassikin, ya zamo dole ga masu riko bi mazhabihim da mazhabobin malaman su, an ya'tanu bil kitabi was sunna, kan su tsaya a iyabun malaman su, su dawo su kula da alqur'ani da sunna wa aqwalil ulama da maganganun malamai, li ya'lamu bi zalika ma huwa mazhabun li imamihim, dan ta haka ne da su san menene mazhaban malamin su. Ma'ana idan kana bin malami ko shehi Wannan shine abin da yanzu yake faruwa. Wani malami ya tara yara a gabansa, ya tara jama'a a gabansa, yana ta ciro maganganu yana faɗa musu. Su ba su san yadda ake ciro maganganun ba, su ba su san maganganun malamai akan maganganun ba, su ba su san menene ainihin maganganun ba, su kuma sun bi shi akai suna tobarundo suna ihu. Kaga wannan halaka ne. Ko mun kadasan malamin ka, ka koma Alkur'ani da sunnan manzon Allah dan ka auna maganansa, kaga wannan magana haka ne, wannan magana da ya fassara mun kaza hadisin kaza ko ya fassara mun hadisin kaza, me suwaye magabatan su akan haka, ko shi ya fara gano haka. Alkitabu wa sunna shine mi'iyar na wannan shari'a, shine ma'auni na wannan shari'a. Duk abin da ya saba ma Alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shari'an nan ba ne, ba shari'an nan ba ne. Gashi nan Shehu yana faɗa mana kuma yana nuna mana yadda da mu yi mu tantance maganganun malamai. In muna son mu gane mazhaban malamai na gaskiya, to mu auna mazhabansu da Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Anan ma Shehu ya yawaita bayani wadda babu lokacin da za mu kawo bayanan duka. Amma a shafi na 19 Shehu ya kawo قال أحمد بن عيسى بن ماهان الرازي: سمعت الربيع يقول: سمعت الشافعي يقول: كل مسألة صح فيها الخبر عن رسول الله عند أهل النقل بخلاف ما قلت فأنا راجع عنها في حياتي وبعدها. أحمد بن عيسى يا فتر يتي يا ربيع الربيع يا فتح الربيع الماجر الشافعي شي كما ربيع ياتي ناجي إمام الشافعي ياتي kullu mas'alatin sahha fiha al-kabaru an rasulillah, duk wani rasulillah, duk wani mas'alan da wani bayani daga annabi ya inganta inda ahalin nakali, a gurin malaman nakali wanda suka cirato abin, bi khilafi ma qultu, wanda ya saba da abin da ni Shafi'i na faɗa, fa ana raji'un anha, na fasa magana na dawo kan maganan manzon Allah. Kaga Shafi'i bai kaddasa kansa ba. Kuma Shehu duk yana fitar da waɗannan ruwayatu ne domin ya nuna wa ɗalibin ilimi da duk wani musulmi, ba ma iya ɗan ɗariƙan Tijjaniya ba, ba ma sufi ba, duk wanda yake amsa la ilaha illallahu, wannan manhaji ne da ya zamo dole ya tafi a kai domin ya tantance addininsa daga ƙayoyi na bidi'a da ƙayoyi na muhdasat da sauransu. Wanda ɗalibin ilimi a kowane gida yake, ba salafe ne, a'a ɗan shi'a ne, a'a ɗan menene, ko a wani mazhaba kake, idan ka ɗauko wannan littafin na Shehu Ibrahim zai tafi tare da mazhabanka, dan ba ra'ayoyin sai kafa maka hujja da shi ba, ya kafa maka hujjoji ne da Alkur'ani da hadisi da maganganun magabata. A shafi na 20 a can ƙasa ya kawo maganan Abdullahi ibn Abbas, ya ce qala ibn Abbas innama huwa kitabullahi wa sunnatu rasulihi faman qala ba'da zalika bi ra'yihi fala adri afi hasanatihi am fi sayyi'atihi. Yace mu sani wannan littafi Alqur'ani na littafin Allah ne, kuma sunna maganganun manzon Allah ne. Duk wanda ya faɗi magana saɓanin Alƙur'ani da sunna, ban san wannan magana ya faɗa ne don a bashi lada ba ko ya faɗa ne don a bashi laifi ba. Gashi nan maganan Abdullahi ibn Abbas ne radiyallahu anhu wanda Maulanmu Shehu ya kawo. Sannan a shafi na 21 Shehu ya kawo tahzir ɗin salaful umma, wadda ya ɗauko shi ne shi ma daga cikin al-Iqaz, Iqazul Wisnan, ma nassahu wa yu'ayyidu zalika tahziru salafil ummati min as-sahabati wat-tabi'ina wa tabi'ihim ولا سيما الأئمة الأربعة رضي الله عنهم من مخالفة الحديث وحدهم على وجوب الأمل به مع مخالفته رأي كائن من كان. فمن ذلك ما روي عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنه قال: تمتع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أروة: نهى أبو بكر وعمر عن المتعة. قال ابن عباس: أراهم سيهلكون، أقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ويقولون قال أبو بكر وعمر. Na'am, wannan shi ma bayani ne akan riko da maganan manzan Allah da fifita maganan manzan Allah fiye da maganan wani. Ya zamo dole ga mutum ya yi aiki da abin da manzan Allah ya faɗa, ya fifita haka kuma akan ra'ayin kowa, ko ma waye shi, duk girmansa, duk shehuntansa, duk malantansa. Wanda kuma haka muka gani a ɗarikan Tijjaniya, haka muka gani a gun Shehu Ibrahim musamman. Dan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu mazhabansa mazhaban Imamu Malik ne, amma Shehu Ibrahim bai kwaikwayi Maliku 100% cikin dukkanin ra'ayoyinsa ba.
Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya saba wa Imamu Malik a cikin wasu abubuwa, kuma wannan shine fatawan Maliku, kuma shine fatawan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Dan an rawaita cewa Imamu Malik a mazhabarsa babu ba a karanta Bismillahir rahmanir rahim, amma Shehu Ibrahim ya fahimci haka daga cikin maganganun manzon Allah, sai Shehu Ibrahim yake yana karanta bismillah. A mazhaban Imamu Maliku babu qabdu. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya fahimci qabdu sadalu ne a mazhaban Imamu Malik. Shehu Ibrahim ya fahimci haka, Shehu Ibrahim yana yi. A mazhaban Imamu Malik babu kiran mutum da sunan mala'ika, amma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya yadda da za a iya kiran mutum da sunan mala'ika, har yake cewa Imamu Malik ma inda zai dawo yau ya manta sunansa sunan mala'ika ne. Irin waɗannan abubuwan suna da yawa daga cikin maganganun Shehu Ibrahim da kuma irshadatu na Shehu Ibrahim dangane da muridansa. Har yanzu ya kawo maganan Ibrahim ibn Yusuf, ya ce annahu qala, ya ce la yahillu li ahadin an yufti bi qawlina ma lam ya'lam min aina qulnahu. Bai halatta ga wani mutum ya ba da fatawa da maganan da muka faɗa ba, middin bai san daga ina muka ɗauko maganan ba. Ma'ana ba za ka ce shehi wane ya ce kaza ko malam wane ya ce kaza middin baka san daga ina ya ɗauko wannan maganan ba. Idan maganan da ya faɗa ɗin kuskure ne, to adatan ba za ka ɗauko shi ka aibata shi akan haka ba. Dama kullum minna yusibu wa yukhti'u, kowa na yin daidai, kowa yana kuskurewa, in ji Imamu Malik, illa sahibu hazal qabari, sai dai Annabi Muhammadu shine baya yin kuskure. Dan haka idan ka ga maganan malami ka auna shi da Alkur'ani da sunna yayi daidai, sai ka ɗauka. In kuma bai dace da Alkur'ani da sunna ba, shikenan sai ka bar magana. Na'am. To ina ganin iya abin da zan iya fitar mana kenan a cikin wannan littafi na Al-Iqad, wadda koko littafi na Raf'ul Malam, wanda insha Allahu shine zai zamanto karatunmu na biyu cikin wannan halakatu guda 12 da muka fara gabatarwa. Kuma ina neman 'yan uwa su kula da kyau waɗannan masadir da ake fito da su, su koma cikinsu. Kuma karatun namu zai yi shimuli, zai ɗauko ɓangarori da yawa, don zai ɗauko irin yadda Maulanmu Shekul Islam radiyallahu anhu yake a ɓangare na ƙawa'iduddini, wadda insha Allahu shine abin da za mu ɗaura gobe, da kuma alhubbul Muhammadi, son manzon Allah, wanda shine dai zamo abu mafi yalwa, sabila da manzon Shehu Ibrahim baya da wani abin da ya yi maganganu a kai mai yawa kuma yake arwan maganganu a kai kaman Annabi Muhammad. Yana ce takistu Rasulullahi fi kulli auqati ma'ashi wa kasbi fahwali kaira aqwati. To a cikin maganganunsa da aka ga yana nuna annabi ne a gaban komai. To don haka in mun shiga nan zai zamanto maudu'in yayi shimudi. Za mu tsaya a nan wajen. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Wa akiru da amana anil hamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin allazi idza masha fil barri al akfar ta'allaqat al wuhushu bi azyalihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kowa idan ya yi shirmansa sai ya ce a shehu ya san wannan. Makiya suna zazzagin mu, wai ga irin yan fairar nan. Ka je dai ka samu murabbinka wanda ya koya ma wannan. Mu dai mun san Barhama lamarinsa ba wasa ne ba.